أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله. A yau muna ranar Lahadi, 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 24 ga watan Maris, shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin wannan sura mai girma, Suratul Araf. Kuma a jiya mun kwana aya ta 180, a yau za mu tashi aya ta 181. Wa mimman khalaqana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق، أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
To, bayan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata cewa yana da sunaye kyawawa, kuma idan za a roƙe shi to a roƙe shi da su. To anan kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyana mana cewa wa mimman khalaqana, kuma daga cikin waɗanda muka halitta, wato daga cikin halittar mu da mun kai, ummatu, akwai wata al'umma. An ce wannan al'umma ana nufin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin halittar da mun kai akwai al'umma ya haɗu bil haqq, wanda suke shirye da mutane da gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da gaskiya suke yin adalci. Ai hum ummatu Muhammadin, su ne al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kama fi hadithin, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaice shi. Manzo Allah ce: la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqq.
Amma kuma bai san akwai abin da zai halakar da shi ba bayan ya gama cin wannan. To haka Allah ya ce waɗanda ƙaryatar da ayoyin Allah, Allah zai musu irin wannan. A wannan kamar mutumin da ya zamanto gashi kullum bai da wani aiki illa sabon Allah. Kullum duk inda ake magana aikin alheri babu ruwa ne da shi. Amma duk inda ake ta'addanci da fasadi, to za ka tarar da akwai hannu ne ciki. Amma kuma sai ka tarar da ni'ima kullum ƙaruwa take gare. Gashi yana ɓannan, amma ni'imar na ƙaruwa. To wannan ni'imar da ka gani ta zahiri ita ake ce mata lala. Ba wai Allah na son ya kai kama shi daga ƙarshe. Shine istidraji. Allah ce zai kama su inda ba su sani ba. Wa umli lahum, ina yi musu shifta ne, ai umhiluhum, ina jinkirta musu ne. Inna kaidi matin, lalle kamuna mai tsanani na, ai shadidun, kamun Allah mai tsanani ne, la yuqamu, ba iya ɗauka shi. Allah zai kama su.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Wannan Yas'alunaka, suna tambayarka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an sa'a, game da sa'a. Menene sa'a? Alkiyama ita ce sa'a. Malamai sun ce Allah ya kira ta sa'a wato saboda gaggawar zuwanta, shi yasa Allah ya kira ta sa'a. Ko kuma an ce an kira ta sa'a saboda sauƙinta a wurin Allah subhanahu wata'ala, duk da cewa tana da tsawo ga kanta, amma shi Allah duk lokuta gaba ɗaya daidai da daidai suke, ba a cewa ga wanda da tsawo ga Allah, babu shi, lokutan duk da suke. An ce an kira ta sa'a saboda halitta gaba ɗaya ranar alƙiyama za a yi masu hisabi a gwargwadon rabin yini na duniya. Wato ma'ana halitta farko da ka sani na mutane da aljannu, hatta da dabbobi, duk gaba ɗaya za a tara su ran rana guda kuma a wuri guda, kuma Allah ya rabe hukunci. Bayan yanke hukunci tsakanin dabbobi, su dabbobi don adalcin Allah ya bayyana, an ce hatta da akuya ko bunsuru wanda adda ƙahoni ya dagi wani ko ta dagi wata wanda ba ta da, Allah sai ya samu wanga da baya da a nan duniya, ranar kiyama a sa mai ya rama, sannan Allah ce kunu turaba, ku zama turbaya, tunda su ba su da alƙawarin aljanna. Tunda a taho ga mutane da aljannu, su kuma duk gaba ɗaya wannan hukuncin da za a yi tsakanin dabbobi da mutane da aljannu, duk gaba ɗaya kamar ka ce da kulluwa alfijiri zuwa kayan ƙarfe 12 na rana an gama hisabi, yan aljanna aljanna, yan wuta na wuta, an gama. Shi yasa a kira ta sa'a. To suna tambayar ka ga wannan sa'a ta alƙiyama. Ai kul, ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inna ma ilmuha, sanin sadda za a yi tashin kiyama, ai mata ta kunu, yaushe alkiyama za ta zama, inda rabbi, wajen Ubangiji na yake. Tana daga cikin ilimin gaibi. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Waɗannan abubuwa guda biyar ba wani wanda ya isa ya ce maka ga yadda za a yi sai Allah. Ya ce sanin sanda za a yi tashin alƙiyama a wurin Allah yake. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Hatta da wanda an mafi ilimi a cikin
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
To falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su ɗa wanda an nagari na ƙwarai ta haihe shi. To nan ne malamai an kai waɗansu talala ta darje da su wajen fassara wannan aya. A suka fassara ta bisa ga kuskure, Allah ya gafarta musu. A sun yi iya ƙoƙarinsu ne, ba sun yi ne da ganganci ba. Suka yi, suka yi, domin duk ɗan adam mai kure ne. Amma iya mai kure wanda iya gano shi dawo. To akwai hatta da waɗanda suke manya-manyan malamai marubuta sun yi rubutu. Sai suka zo wajen wannan lamirin, tunda ana magana ne da Adamu da Hawa. Cewa falan ma atahuma, kaga yana koma ga Adamu da Hawa. Salihan, sai aka ce ja'ala. To wane ne kenan? Suka ce Adamu da Hawa. Sai suka sanya lahu ga Allah shuraka, abokan tarayya. To kaga in ka fassara shi haka, to ka jingina Adamu ga me? To kaga akwai haɗari cikin wannan. To shi yasa nan malamai suka ce ai falan ma atahuma salihan, da Allah ya ba su ɗa na ƙwarai, ja'ala lahu shuraka, sashen zuriyar shi Annabi Adamu wani sun ka taho daga baya, su suka sanya ma Allah abokin tarayya, ba shi Adamu da Hawwa ba. A fahimci wannan. Wannan kuma shine a fassarar da mafi yawan malaman tafsiri huzzaqul mufassirin suka ta zuwa gare shi. An samu wasu ruwayoyi waɗanda ruwayoyin kamar Imam Tirmidhi ya haɗa ruwayat da Ahmad bin Hanbal sun kawo su, amma duka Ibn Kathir ya yi bincike akan waɗannan ruwayoyin, ya ce duk hadisan sun zo ne mawqufai, har ma ya ce kuma suna da rauni ƙwarai. Amma hadisi wanda ya inganta, al'asar ɗin da aka samo daga Al-Hasan al-Basri, wanda shi ya fassara cewa wannan yana nuna cewa su waɗanda a zuriya Adamu da Hawa ɗin su ne aka samu wannan shirka daga wajen su, ba Adamu da Hawa ɗin ba. Kuma mafi yawan malamai suka tafi zuwa ga wannan fassara cewa ita ya dacewa da muhallin wurin da kuma matsayin Annabi Adamu. Wa fi qira'atin, ga wata qira'a da aka ce ja'ala lahu shuraka, sai aka ce ja'ala lahu shirkan ga wata qira'a. Bi ƙasar shine wa tanwini, a ce shirkan, ai sharikan, abokin tarayya, lima atahuma ga abin da ya ba su. Bi tasmiyatihi, sun ka ambace shi Abdul Abd. Wala yanbaghi an yakuna abdan, bai kamata ya zama bawa illa lillahi, sai ga Allah. Ko mina na bawa Allah ne, ba bawan wani ba. Walaysa bi ishraki fil ubudiyya, shine mai tawili don shi ya ce zuwa ga irin wancan fasara na cewa ja'ala yana kuma ga Adamu da Hawa. Shi ya ɗauki cewa sun sanya shuraka, amma sai ya tawili. Suka sanya ma Allah shuraka, abokanan tarayya. Sai ce ma'anar wannan walaysa bi ishraki fil ubudiyya, ba wai shirka ne sun kai wajen bauta Allah ba. Lismati Adam, sai ce saboda Adam tsararre na, Allah ya tsare shi. Sai kawo hadisi ya ce warawa Samura. Samura ya ruwaya an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi kala ya ce lamma waladat Hawa, lokacin da Hawa.
Kawai sai kama hannun gunkin ga kalle shanye. Ana ƙara ya koma kalle hannu guda. An ka koma ya kalle kai ne. Sai da ya kai ne canye Allah na shi duka wuta. Ya ce to duk sanda ya tuna wannan abu yana cikin musulunci sai ya yi dariya ciki na ya ciwo. Cewa iya kasassaucewa hankali ke. Kai ka yi abunka sannan ka koma kana bauta mishi. Ko bai iya wani abu. To wannan da yake tuna ya kuka shine suna da al'adar turbuɗe 'ya'ya da rayuwarsu. 'Ya'ya mata, saboda ba su son ɗiya mata. To akwai wata rana da ya tafi da ɗiyar shi, ta girmama, ya tafi a cikin daji, ya tafi inda wata rijiya, tsohuwar rijiya. Yarinya tana kallo ta kalli abin da ubanta yana son jefa ta, ta rungume shi tana kuka. Shi kenan sai tausayi ya kama shi ƙyale ta. Daga baya sai wannan kuskuren ta jahiliya ta wannan al'ada ta taso masa ta shaidan, ta rufe zuciya, ya ɗauki ɗiya ya tura ta cikin rijiya da ranta. Tana ta kuka, tana kuka, bai ɗaga ba sai da ya ji numfashinta ya ɗauke. Ya ce to duk sanda ya tuna wannan sai ya yi kuka, ya yi kuka, duk da ba cikin musulunci aka yi wannan. Saboda aiki na shaidan da ɗabi'u na shaidan da taruka ne suna da yawa waɗanda ke jefa ɗan adam sai dai bayan ya gama kuma ya nadama. To shine Allah ke bayanin cewa waɗannan abubuwa duka da ake bautata ma ba su cancanci bauta ba, kai da kake bautar su har ka hi su kima, ka hi su daraja. Na'am.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Wa in tad'uhum, in kun kira su, ay al-asnam gumaka, ila al-huda zuwa ga shari'a, la yattabi'ukum, ba su biyo tunda ba su ji. Bi takhfifi wa tashdid, la yattabi'ukum ko la yatba'ukum. Sawa'un alaikum, duk ɗaya ne gare ku, ad'awtumuhum, kun kira su, ilaihi zuwa ga bautar Allah, am antum samituna, ko kun shiru an du'a'ihim ga kiransu, la yattabi'ukum, ba su bi ne, li adami sama'ihim, don ba su ji, ko kun kira ba su ji. Duk dai wannan dalilai ne na nuna cewa abun nan da ake bauta ba su cancanci bauta ba. Na'am.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Allah ce innal ladzina tad'una min dunillah, lalle waɗannan da kuke bauta ma koma da bayan Allah, ibadun, bayi ne, amsalukum, kamar ku da kuke bauta su, ai su ma bayi ne na Allah. To ya bawa zai bauta bawa dan wane? Fada'uhum, ku kira su, fala yastajibu lakum, su karɓa muku, du'akum, kiran ku. Ku kira ku jiya suna amsa kiran ku, in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne, bi annaha aliha, ce iyayen giji na sun cancanci bautar Allah. Kuma bayyana, sannan Allah ya bayyanar da ayata ajazihim, aya kasa wasu, wa fadla abidihim, da kuma fifiko masu bauta masu, alaihi, akan su abin suka bauta. Faqala, sai ce:
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Allah ce alahum arjulun, shin su waɗannan da kuke bauta ma kuma da bayan Allah suna da ƙafafu, yamshuna biha, da suke tafiya da ita? Babu. Am lahum aydin, ko suna da hannuwa, yabtishuna biha, wanda suke damƙa su kama wanda bai bauta musu ba, su kama shi su mai azaba, suna da su? Babu. Am lahum a'yunun, ko suna da idanu, yubsiruna biha, wanda suke gani da ita? Am lahum adhanun, ko suna da kunnuwa, yasma'una, suke ji, biha, da kunnuwan?
Juriya, kar ka zama yawan fushi ko mai damuwa, ko da ai maka ba daidai ba, ka zama yawan yahewa. Wa amur bil urf, kuma kai horo da alheri, ay al ma'ruf, duk abu wanda yake mai kyawu wanda shari'a ta kyautatar da shi, to ka ce a yi shi. Wa a'rid, kuma ka kau da kai anil jahili daga jahilai. Wala tuqabilhum, kakka tunkare su bisa fahim da jahilcin su. In su yi ma abin da ba daidai ba, kai kai musu abin da an na daidai. Kakka ce sai na rama daidai da to shi ne abin da aya take ko ga ayar tana karantarwa zuwa ga kyawawan ɗabi'u wajen mu'amala da zamantakewa da mutane. Na'am.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun, idan wani mai juyarwa ya juyar da kai daga shaitan, ma'ana ya zo a wannan abu da an ka ce kai na kyawawan ɗabi'u, sai shaitan ya zo ya fisge ka, ya hana kai wannan. Ai in yusrifuka amma umirta bihi sarifun, idan wani mai juyarwa ya juyar da kai daga abin da aka umarce ka da shi, shaitan ya shigo, to fasta billah, ga hanyar da za ka bi, ka nemi tsari da Allah. Jawabu sharɗi ne, shi a jawabin sharɗi na in ma yanzaghannaka. Wa jawabul amri mahzufun, jawabin al'amarin an shahe shi, wato in ka nemi tsari da Allah ya dafa uhu an ka, Allah zai tunkuɗe ma wannan shaitan ɗin. Wannan ita hanya wadda duk wanda an ka jarrabe shi da wani waswasi ko wani wahayi na shaitan wanda ba mai kyawu ba, kawai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shine magani. Innahu, lalle shi, sami'un, Allah mai ji ne lil qawli ga zance, alimun, kuma Allah masani ne bil fi'li da aiki. Na'am. To sai mu tsaya nan ko? Shida ta cika, sai mu tsaya. To sadaqallahu alazim.
Masha Allah, barakallah. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ka amfane mu da abin da muka saurara na umarni, Allah ka samu aikata, na hani Allah ka samu hannu. Allah ka yafe mana zunubanmu. A sai tambayoyi. Wannan yake cewa, assalamu alaikum. Malami, ya yi hukuncin azumi na? Ɗazu ina tashi daga bacci sai wani gyashi ya fito min, kuma sai ya rinjaye, sai ya rinjaye ya koma cikin cikina. Meye matsayin azumina?
To yashi ka ce. To shi yashi dai an san abin da an yashi. Yashi bai da wani abin nan. Amma in amai ne ka ko shi amai in ka jawo shi. Wa man istaqa'a faqa'a fa alayhi qada. Wanda ya jawo amai da gangan ya jawo shi, to wannan azumi ne ya ɓaci, sai ya ranka wannan azumi. Amma in amai ne ya taho da kan shi ya rinjaye ka kai amai, azumin ka na lahiya ba abin da shahi azumin ka. Saboda haka
In ka jawo shi da gangan, guda za ka ranka koko guda koko?
ya ka jawo shi da gangan. Eh?
Kamar ka ce in ya jawo shi da gangan ya haɗe.
Eh, aman ba? In ya jawo shi da gangan ya taho, a'a, ba sai ya haɗe ba.
Ok, to.
In ya jawo aman da gangan ya yi amai, ba ya jin amai, ya jawo shi ya yi amai. To ko bai haɗe shi ba, ya azumi ya lalace. Amma in aman ya taho ba da shi ya jawo shi ba, azumi na nan lahiya.
Guda zai yi ko nawa?
Eh, guda zai yi.
Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara malam ilimi mai albarka, amin. Malam, Shi mai